أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka. Muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take kuma Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, masu bibiyan mu ko da yaushe a wannan feji namu na Alkanawi da kuma sauran fejikanmu irin su Dabo TV da TikTok, baya ɓuya gare ku baki ɗaya cewa kwanaki biyu da suka wuce akwai ɗaya daga cikin jahilai yaran ɗariƙa da suke turowa suke haushi muka haska, shine mai ɓarota. Ga ka boka, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Wayannan illolin suka tattara a mutum, kawai kai masa kabbara don ya mutu, don a mace ki fakabbir alayya arba'an li wafatihi kenan. Ga ka boka, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Akwai wani abu da ka fito ka yi, ka ce Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun kaza kaza har ƙarshe. Da ka fito ka yi wannan magana ka ce Ibn Taimiyya ya ce, Malam Anas ya zo yi ma tahaddi, ya ce ka ɗauko littafin, bangon littafin kai posting, sa'an nan kuma shafin nan da Ibn Taimiyya ya faɗi cikin Majmu'ul Fatawa ka ɗora a nan kan screen kowa ya gani. Amma da yake kai wawa ne, kamar yadda mabiyanku suke wawaye, sai kai wannan, sai kai gogulin. Da kai gogulin inda danginku can na farko miyagu dillalan sharri, kakanninku 'yan bida'a na baya suka yi sharri wa Shekul Islam Ibn Taimiyya, ashe anan ka hango sharrin. Sai ka yi gogulin inda kakanninka 'yan bida'a na baya suka yi sharrin, ka zo ka sa a kan sikirin, saboda ka rena wa 'yan ɗariƙa hankali, ka ce wai gashi a nan ka ringa nunawa cikin Majmu'ul Fatawa, wai waye ƙuluna ƙala Ibn Taimiyya, wanda ni in ni ne kai gaskiya ba zan taɓa irin wannan ba. To amma ɗin da yake kai mahaukaci ne, ka gani ba mahaukaci ba ne, saboda na san akwai jama'a masu hankali suna bibiye da ni. Kai yadda kake kallon ka mahaukaci, haka ka ɗauka kowa ma mahaukaci ne. Kai gogulin ka zo kana nunawa cewa ai gashi Ibn Taimiyya ya faɗi, bayan ƙarya kuke wa Ibn Taimiyya. Kakanninka na bid'a na can baya su ne suka yi wannan sharrin, kuma babu shi cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. Da ka tabbata nan baka da amsa, kawai sai na ganka kana gyaran larabci wa Malam Adam, kana gyaran Alƙur'ani wa Malam Adam. Ka kamata yi ka tsaya nan mabiyanka su gane cewa kai ɗin maƙaryaci ne, kai ɗin maha'inci ne, amma sai kai gum a nan kawai sai ka ɓullata wata hanyar. To abin da ya sa ni ban so a biye ma gurin wannan gurin da ka je ba, a'a sai an gama da nan, ni ban so a biye ma ba.
Nan za a yi ta maimaitawa har kowa ya gane cewa kai ɗin maha'inci ne, kai ɗin maƙaryaci ne. Nan za a yi ta maimaitawa, ban so a je ko ina ba. Amma da ka tabbata nan wawanci kai ka karkatar da hankalin wawaye, ƙarya kai wa Ibn Taimiyya, kawai sai kai tsalle sai ka tafi cewa ai ga Malam Adam yayi kaza yayi kaza. To kaga bai kamata a bi ka ba, saboda sai an samu natija, kowa sai ya gane da kai da shehunanka tatattun masharranta ne, sharri kuka yi wa Ibn Taimiyya. Kuma alhamdulillahi akwai wani ɗalibin ilimi wanda zan danna ma shi yanzu ka ji abin da yake ca. Daman mu ba irin ku yasa muke fitowa muke wannan abun ba, dan irin ku kun sha a nono ne, bid'ar shanta kuka yi a nono, kuma ko wuta za ta kai ku, ku irin ku haka za ku shiga. In shehu zai shiga jahannama za ku bi shi. Shi yasa mukan yi ne saboda waɗanda suke zaton kuɗin malama ne, saboda waɗanda suke zaton kuɗin kuna kan hanyar gaskiya, saboda waɗanda suke da kyakkyawan nufi, saboda waɗanda suke da kyakkyawan nufi yasa muke yi. Ba wai don wai ire-iren ku ba ne, ai ku batan a nuna kuka sha. Kuma kun yi wa Allah alƙawarin shehu ko jahannama zai shiga za ku bi shi. Shi yasa mukan yi ne don al'umma. Amma ga wani nan yayi kirana, wani ɗan ɗariƙa ne tun ɗazu yake kirana, duk da ba topic ɗinsa ba ne, zan canja topic ɗin. Yana ga yana kirana a yanzu nan in ba shi dama, don ƙila ya ganni live ne ya kira. Tsaya in ba shi dama, zan dawo kanka kai mai ɓarota. Wani ɗan ɗariƙa ne yake ta kirana tun ɗazu, tsayan ɗora shi live. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramukallahu.
Na'am, barkanka dai, da wa nake magana?
Sunana Sharif Isa Abubakar.
Sunanka Sharif Isa Abubakar.
Na'am.
A wani gari kenan?
Na?
A wani gari kake?
A garin Makarfi.
To ina jin ka Sharif Musa Abubakar ɗan Makarfi, ina jin ka.
Sunana Sharif Isa Abubakar Makarfi.
To Sharif Isa Abubakar Makarfi, ina jin ka, ɗan gidan Shehu ne daga ji. Ina jin ka to.
Almajirinka ne.
A ni ba almajiri na ba ne, dan ba ni da almajiri ni dan biɗa gaskiya, kai dai i maganar ka.
To ta yaya ake gane dan biɗa?
A'a da Allah kana ji, i maganar ka, kai ba almajiri na ba ne, kawai i maganar ka, ina jin ka.
Ya gida ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Masha Allah, dama ina da tambayoyi ne.
To Allah ya sa na sani, ina jin ka.
Yawwa, game da maganar maulidi.
Ina jin ka to.
Na ga maganan ka na cewa maulidi ba addini ba ne, gashi gashi maganganun da ka yi a kan shi. To ina so malam ya bani ansa cewa shi maulidi ba addini ba ne. Bana so malam idan zai bani ansa ya ɗauko min magana wani magabaci. Ina son magana ne direct daga manzon Allah inda ya hana. Sai na biyu kuma ina da tambaya wa malam.
Assalamu alaikum.
Malam yana ji na?
Ina jin ka sarai, amma kafin ka je ga tambayar wannan gaba ta farko.
Na?
Kafin ka je tambayar wannan gaba ta farko, a gaya ma maulidi ba addini ba ne.
Yawa, to ina jin ka malam.
Kai ba ɗalibin ilimi ba ne?
Ni ɗalibi ne.
Da Allah wanda ya zo da abu ya ce addini ne, shi zai kawo hujja ko wanda ya kore?
Ina jin ka.
Ai yanda malaman usulul fiqh suke cewa Kuma ittifaqi ne nasu cewa al-musbiti yalzamu dalilu, mai tabbatarwa dole ka dalili.
Na'am.
Wanda ma suke da saɓani shine halin nafi yalzamu dalilu amla. Wa'yansu sukan ce fil aqliyat, wa'yansu suka ce fi shar'iyyat, wa'yansu suka ce la fil aqliyat wala shar'iyyat. Amma dai bittifaqi ahli usuli al-musbitu yalzamu dalilu, al-musbitu yalzamu dalilu, saboda al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, man amila amalan laysa alayya amruna fa huwa raddun. Dan haka kana ji, ai ba cewa za ka yi wai, ai ba cewa za ka yi wai in kawo ma inda manzon Allah ai ya hana ba, kai da kake yi ne a matsayinsa addini za ka kawo mana inda aka ce ka yi.
Ina jin kamar.
Saboda al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a cikin ibada shine kakkai sai an ce ka yi. To kai yanzu da kake yi waye ce ka yi?
To, malam, ina da tambaya akan wannan maganar da kai.
A'a, kana ji, wannan abin da na gaya ma shine ka'ida na karatu. Don haka kana ji ba tambaya za ka yi ba, kai da kake yi yanzu wanda ya sa ka yi za mu ji.
Da yin zan aje gaskiya. Zan aje idan muka yi magana da malam. Kana ji na malam? Idan muka yi magana da kai zan aje son zuciya ta, idan kana ganin son zuciya ne zan ɗauki gaskiya, shine ka'ida ta.
Ina jin ka. A'a,
Idan malam ya bani ansa gamsasshiya, abin da nake so na tambayi malam shine ba na son malam ya ce min gashi gashi, ina so direct da manzon Allah cewa shi wannan maulidi da yake magana ga inda manzon Allah ya hana, ko ita soyayyar manzon Allah ita ce farkon ibada ko
ai kana ji, ni yanzu kana ji. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga da Allah ka tsaya mana, kaga da Allah ka tsaya mana. Duk wannan abin da na gaya ma na ka'idar ilimi, duk wannan ka'idar da na gaya ma kai na ilimi, duk baka ji ba, ka toshe kunnanka.
a'a malam, na baka dama kai magana. Ina so malam ya bani hani ne ga manzon Allah, hani ne nake so malam ya bani. Malam bai ji abin da na ce ba.
Kai ba kai kana yin maulidin ba, ai kana yi ko?
Ina yi ba na yi, ina da tambaya ne, ne tambaya nake kai malami ne, kai malami ne ai.
A tsaya da Allah, kaga da Allah kana ji, kaga da Allah kana ji.
Ina yi ba na yi, ni dai na yi tambaya ne.
Kakka ɓata min lokaci da Allah, dan ina ma shiri ne ma na gama ka hauro na yanke da Allah, kana ji?
Ba ɓata maka lokaci na yi tambaya ne wa malam, malam in ya bani ansa kaga na samu hujja a wajen malam, amma idan malam bai bani ansa ba kaga cewa ni da ansar da nake nema a wajen malam hani ga manzon Allah cewa
To kaga ina ganin da Allah kana ji, zan yi sauke ka da Allah, zan wannan. Kana ji? Ka san wani abu? To wato yanda kuka ji wannan, ɗazu ya yi kira na har hadisi ya janyo. Na zaci cewa zai ƙara janyo hadisin. Eh, na zaci zai janyo hadisin fa ɗazu har hujjar yin maulidin fa ya kawo, amma yanzu ya ajiye hadisin cikin aljihu. A yanzu ya kuma ɓullo ta wani fannin. Ai kai da kake maulidin, kai zaka kawo mana inda aka ce kai, kai zaka faɗi hukuncin yin a shari'a. Shi yasa mai akhdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga baligi mai hankali musulmi ya aikata wani abu har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Ta yaya ku da kuke abu kuma wai ni zaka zo ka tambaya wai dalili? Ai kai da kake yi, kai ne zaka faɗi dalilin yin. Wa ya sa ka yi? Amma yanzu kuma kana yi, ka yi nisa a yi, kuma wani zaka zo ka yi tambaya akan abin da kai kake yi. Kuma duk wannan ka'ida ta karatu da na kama duk baka ji ba, aka kake cewa kai ɗalibin ilimi ne? An gaya ma malaman usul sun ce almusbitu yalzamu dalilu. Dukkanin wanda ya tabbatar da abu dole ya ka dalili. Kai ka tabbatar maulidi addini ne, da haka to dole ka kawo mana dalilin da yasa ya zama addini. Kai kake yin maulidi, asali ba a ce kai ba, to dole ka gaya mana waye ce ka yi. Amma ana yi ma kuma magana ilimi kana ɓata mana lokaci. Shi yasa da Allah kana ji hadisin nan da ka jawo ɗazu da kai kira na, idan za ka tafi sitirik duk ba a jin ka, a yanzu ne zan danna ka a jika. Duk wannan abin da kake faɗi ba wanda ya ji. Da Allah kana ji hadisin nan da ka jawo ɗazu, ka maimaita shi yanzu ka kare maulidi.
eh
Ai kai ne mai yi, haba da Allah.
ni Ai na yi tambaya ne wa malam ni ɗalibi ne shi kuma malam bai ni tambaya na yi tambaya ne malam in bai bani amsa ba kaga cewa ya san abin cewa gaskiya ne, sai dai malam ba zai iya bani amsa ba kenan.
Kaga ina ganin kana ji da Allah, kana ji, sai an jima da Allah, sai an jima. Ni maulidi kana ji? Assalamu alaikum. Ni maulidi ban san shi a matsayin addini ba. Kana ji? Kana ji, ni maulidi ban san shi a matsayin addinin Allah ba.
Idan malam Alkanawi bai bani amsa ba,
Addinin Allah ya cika tun manzon Allah sallama yana raye kafin ya bar duniya. Ni ban san maulidi cikin musulunci ba. Haka sahabbai ma ba su san maulidi cikin musulunci ba. Idan kuma sahabbai sun san maulidi cikin musulunci, kai da kake yi sai ka kawo ka ce sun san shi. In manzon Allah ya buga stamfi akan maulidi cewa addini ne, sai ka kawo. Ni ban sani ba, ni ban san maulidi addini ba ne. Shine in ma tambaya ma kake yi, to ni ban san maulidi a matsayin addini ba a ilimi na kenan. Idan kuma kai ka sani da kake yi, sai ka faɗi dalili. Shi yasa nan da Allah ka yi magana, da Allah zan sauke ka in ba za ka tsaya ka yi magana ta ilimi ba. Da Allah zan wannan ɗinka da Allah in ci gaba da karatuna.
zan yi magana to zan yi magana, ai na bari ne ka gama magana.
To yi magana, na baka amsa.
Malam yana ji na?
Ni ban san maulidi a matsayinsa na addini ba, ni ban sani ba. Dan a lokacin manzon Allah ban san ana yi ba.
To malam
A lokacin sahabbai ban san ana yi ba. A lokacin tabi'ai ban san ana yi ba.
da zai saurare ni da na bashi da na to malam yana ji na?
Na baka amsa da Allah, sauri ka je, ina jin ka.
A'a, to yawwa, to ina jin ka, zan yi magana yanzu.
To yi magana.
Kalmar maulidi aje ta a gefe, cire kalmar maulidi ka aje ta a gefe, kyara maganar maulidi, ɗauko maganar soyayyar manzan Allah sai ka sa ta a cikin maganar da zamu da kai. Soyayyar manzan Allah ibada ce ko ba ibada ba ce malam?
Kaga da Allah kana ji, kaga da Allah kana ji,
Ai baka ba mu amsa ba malam.
kaga da Allah kana ji, irin wannan rainin hankalin kana ji, ko Prof Makaribe ya isa yi min shi ba, ballanta na kai.
Ba raina hankali zan yi maka ba malam, ba raina hankali zan yi maka ba.
Irin wannan falsafar da rainin hankali, da ka san da soyayyen manzon Allah ɗin ka ajiye ta a gefe ka ɗauko ai maganar maulidi, maulidin da ka fara magana a kansa wallahi shi zaka ji.
Ni tambaya ne maka malam, ina so ka bani ansa, ka yi haƙuri.
Idan kuma baka da abin da zaka ce a kansa shikenan.
To malam ya
Da ka san da soyayyen manzon Allah ɗin ka ajiye ka fara yin maganar maulidi?
malam to malam ya to malam ai bai saurare ne magana ba. Kyala maganar maulidin, me ake a maulidi?
A'a, da ka san
Abin da ake a maulidin ne babu kyau ko maulidin ne ba ya da kyau?
ni duk ba ruwana da abin da ake. Kaga da Allah sai an jima, da Allah kaga sai an jima. Ina ganin ni na zata ma yana da hankalin da za a tattauna da shi ma. Da ka san da soyayyar manzon Allah ɗin amma ka ajiye ka ɗauko maulidi. Irin wannan falsafa ta rainin hankali, mun ga Prof Ibrahim Makariba ko shi to bai isa ya zo ya min wannan wasa da hankalin ba, ballanta na kai. Kamar yadda kuka ji wannan yana ta kira na tun ɗazu na bashi dama. Da har hadisi ya janyo. Da har hadisi ya janyo cewa wai addibu auladakum ala salasi khisalin, ya janyo hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. Ya janyo wannan hadisin a matsayin ayi maulidi. To amma yanzu ya ajiye hadisin a cikin aljihu, yanzu ya bullo kuma ta wani fanni. Kaji na bashi amsa, ni ban san maulidi a matsayin musulunci ba. Shi ne amsar da na bashi. Shi in ya sani a cikin musulunci sai kakaji ya ajiye maulidi wai ya koma soyayyar manzon Allah. Ok, maulidi shine soyayyar manzon Allah kuma wai ajiye kalmar maulidi a gefe. Yaya abin da ka zo domin sa kuma ajiye shi a gefe? Allah ya sa mu dace, mu ci gaba da wannan karatun. Kamar yadda na faɗi na ce wancan mahaukacin boka mai ɓarota, an titsiye ka, an ce ka ba da amsar inda Ibn Taimiyya ya faɗi wannan maganar, saboda ka wawaitar da hankalin wawaye 'yan ɗariƙa, don ahalis sunna suna kallon katar. Ɗalibin ɗalibin ahalis sunna ya fi ka hankali da tunani, ya fi ƙarfin ka raina masa wayo. Sai ka ajiye maganar kai wa Ibn Taimiyya ƙarya. Iyayenka da kakanninka 'yan bida'a na baya sun wa Ibn Taimiyya ƙarya, sai ka ajiye wannan magana wai sai ka ɓulla cewa ai gashi Malam Adam Abdallah an kama shi a larabci, an yi kaza an yi kaza. Wannan topic ɗin dama ake yi? Wannan topic ɗin ake yi? Ai ba shi ake yi ba. Wanda ake yi shine ƙaryar da ka yi, ƙaryar da iyayenka 'yan bida'a da kakanninka 'yan bida'a na baya Da suka yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka fito ka ce ƙarya kai masa. Wannan maganar da ka faɗi ka ce Ibn Taymiyyah ya ce wa fi kalami ahli tasawuf ɗin nan, ka fito ka ce kakanninka 'yan bida'a na baya ne suka sharri wa Ibn Taymiyyah, kai ma kuma ka kwaikwayo wannan sharrin, ka zo ka yi gogulin ka nuna ka ce yana cikin Majmu'ul Fatawa. Saboda ka raina wa 'yan ɗariƙa hankali, ka ɗauka yanda kake mahaukaci kowa ma mahaukaci ne. Ka yi gogulin, ka sa shafin da ka yi gogulin a kan sikirin, kana cewa wai gashi waya ƙuluna ƙala Ibn Taymiyya fi Majmu'il Fatawa, wai ƙuluna duk yana cikin Majmu'ul Fatawa. Saboda ka rena kanka hankali, zatanka kowa mahaukaci ne irinka, zatanka kowa wawa ne irinka, haka kake ai zato. A 'yan ɗariƙa ne wawaye, amma ba wai ahlus sunna ba. Ahlus sunna suna kallon kakar, sun fi ka hankali da tunani, ƙananan yara ma. Sai ka sa kuma hoton littafi a sama, sai ka sa hoton gogulin da kai a ƙasa, ka kuma ɗauko Majmu'ul Fatawa saboda rainin hankali ka buɗe kake karanto iska, kake karanto iska. Da kaga an tutsiye ka a nan, ka tabbata ba ka da amsar da za ka ba wa Malam Anas, kawai kuma sai ka ɗauko wai gyaran larabci. Ai kamata ya yi ka bari a gama nan. Duk da cewa na ga Malam Anas ya bi ka can, ni ban ma so ya bi ka can ba, ai sai an gama nan, kowa sai ya gane da kai da kakanninka 'yan bida'a na baya ne kuka yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, sannan sai a je gaba kuma gyaran da kai na larabci in haka ne sai a tabbatar ma, amma dai ba a gama nan ba. Wato da ka tabbata nan baka da amsa shine sai ka gudu sai ka tafi wani waje. To alhamdulillah ɗaliban ilimi suna kallon ka. Akwai wani bawan Allah, wani ɗalibi, ban sani ba ahli sunna ne, a tsammani na ahli sunna ne sosai kuwa, ko kuma a'a ɗan ɗariƙan nema mai neman gaskiya. Na ga yayi bidiyo, zan kuma danna ma dan ka gane cewa in ma ɗan ɗariƙa ne to ba kowa ne wawa a ɗariƙa ba. Yanda kai kake wawa kakkai tsammanin sauran wawaye ne. Yanda kake mahaukaci kakkai zaton duk ɗan ɗariƙa mahaukaci ne. Yanda kake jahili kakkai zaton kowa jahili ne. Kamar yanda kake boka kakkai zaton kowa ma boka ne. Zan ɗan danna ma shi yanzu ɗin nan ka ji. Wala ya ce ka ba su kunya, ya ce ka ba su kunya, ya ce haka ma Alkanawi ya haska ka a kwanakin baya. Yace ga baiti cikin Addurratul Kharida, ya ce kuma ga Addurratul Kharida ɗin ya ɗauko nasa shi ma, ya ce ya ga lokacin da ka ɗauko naka fejin kuma ka buɗo ga baitin amma ka ringa babu. Ni in ni ne kai kana ji wallahi zan ji kunyar sa kyamara in ni ne kai. To amma da yake kai mahaukaci ne shi yasa ma baka jin kunya. Tsaya in dan danna ma shi wancan bawan Allah ɗin ka ji. Wallahi ya ce fa ya gane ka sarai, tsaya in danna ma shi ka ji. Wallahi ya ce ya gane ka sarai, shi yasa kakkai zaton kowa ma wawa ne. Tsaya ka ji abin da yake ce ma.
Su Alkanawi suna haska mai barotan nan node, suna haska shi, yana magana akan maganar da a Ibnu Taymiyya yana a cikin maganar sufaye. Akwai waɗansu maganganu duk da ban ma ga ban ma tsana abun nan ba, yana akan dai maganar sufaye ne, akan maganar sufaye ne. Malam mai barota ka bara shafi, kace aje a duba shafi kaza a cikin Majmu'ul Fatawa. Wallahi na duba shafin ban ga wannan gurin ba, ban ji daɗin wannan abin kuma sai na yi ta a media. Sai dai da na yi gogulin sai na ganshi a gogulin wannan da ka faɗa in nan, sai na ganshi gashi kamar yadda ka faɗa gashi a gogulin, amma ban gansu a cikin littafi ba. Ban ji daɗin wannan abun ba. Kuma gashi su Alkalami suna faɗan cewa ƙarya ne, babu shi gogulin ne, kuma wallahi abin da suka faɗa gaskiya ne, haka ne, wallahi gaskiya ne. Wannan ba shine.
Wannan daga ganinsa ɗan ɗariƙa ne. Ka ga hoton shehu a bayansa, ka kula da kyau, ka ga hoton shehu a bayansa, gashi can a bayansa, ga hoton shehu can a baya.
Kaga ɗan ɗariƙa ne, amma kai ka ɗauka yadda kake mahaukaci wawa, duk ɗan ɗariƙa ma mahaukaci ne, wawa ne. Ga hoton shehu a can a gabansa, kai ka san ɗan izala ba zai je ya sa hoton shehu a bayansa ba. Tsaya kuma ka ji.
Akwai na biyu, wannan ba shine farko ba. Akwai wata rana bayan azumin nan, akwai wata lecture da Alkanawi yayi wanda ina ga yana kalubalantar littafi Ad-Durratul Kharida, ya ba da shafi cewa a duba shafi na 66, an ce iza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahidul asri. Gashi a shafi na 66, na ga program ɗinka da kai da wani, sai da ka ɗaga littafin kace babu shafi, kuma wallahi akwai shafi. Na ga baitocin, na ga abu ya ɗin, wallahi na gane su. Ina ga Durratul Kharida, ga ina da ita, akwai abu ya ɗin, amma kace babu wannan abu ya ɗin. Alkanawi kada yake yi, kuma abun da Alkanawi ya faɗa gaskiya ne, akwai su ciki. Ka fito ka kare, muna bibiya mana. Mu so muke mu karu, mu ɗalibai ne, ba malamai ba ne, masu bin gaskiya ne mu. Amma ana irin haka ana wofitar da kwakwalen jama'a, ya za a yi a fahimci gaskiya? Mu fa ba yara ba ne, ko mu ba jahilai ba ne, muna karatu fa. Wallahi muna karatu, mu ba jahilai ba ne mu. Muna karatu, ba jahilai ba ne mu. Ba wanda ya isa ya siyasatar da mu, ba wanda ya isa ya haukata mu. Na ga wannan shafin gashi a cikin Ad-Durratul Kharida, gashi, ku bari da ɗauko muku jama'a.
Kun ga hoton shehu a bayansa ko? Ɗan ɗariƙa ne. Ga hoton shehu can a baya, wallahi sai ni yanzu ma na ga hoton.
Amma haka malam mai barota kashe wannan abun nan, wannan abu ya ɗin babu su, kuma ga su ina da Ad-Durratul Kharida, ina da ita, ba mu da ita ba. Muna karatu ba, ba ma karatu ba. Yawwa, sai dai ba mu yi zurfi cikin sufancin ba.
Kaji ko?
Ba mu yi zurfi cikin sufancin ba da za mu fito mu kare. Ba ma da karatu akan wannan.
Kaji ko?
Ba mu fahimci me ake nufi ba. Eh, muna ci gaba da bidan gaskiya, kuma koyaushe muna roƙon Allah shi gwada muna gaskiya, gaskiya ce mu bita. Ba wai saboda su akwai sabanin fahimta tsakaninmu da su ba. Yasa menene ba za mu musu adalci ba. Kowane ne ya faɗi gaskiya, wala sai mun bita, muna kayanta. Ba wanda ya isa ya azamu akan wata hanya wanda take wannan hanyar ta saba ma gaskiya. Idan ka gaya muna littafi, gwargwadon littafai muna da su. Idan ma na intanet ne, muna da intanet gashi. Yanzu wannan magana da ka faɗa shekaran jiya, kace gata a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, gata ina da kutubu Ibn Taymiyyah gabaki ɗayan su, amma ban ga wannan maganar ba. Ga laptop ita, ina da Maktabatu Shamila, amma wallahi ban gansa ba, kuma har yanzu ina nema. Ka gani ko? Yanzu gashi wannan abu ya tsin, sai na ɗauko su da kace babu su. Na gani ka ɗaga littafi Abdurrasul Kharida, kace babu wannan abu ya tsin, kuma wallahi ga suna gansu. Gashi shafi na 66: idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahidul asri aghisni faqad daqa zamanu bi ahlihi fayatika bil allahi fi muzamil amri, har zuwa ƙarshen su. Ban san me suke nufi ba, ba zan fassara su akan jahilci ba, ba zan fassara su akan zahirin su ba. Muna ci gaba da bidan gaskiya, kuma muna ci gaba da karatu. Yanzu muke cikin karatu, mu yanzu muke yanta, mu ba malamai ba ne, ɗalibai ne mu, ba malamai ba ne mu. Saboda haka duk abin da zaka yi, kasancewa ana kallon ka duniya fa. Mun ga waɗannan abu ya in kashe babu su, gashi mun gani, kuma Alkalami gashi ya haska, aka mu kiran babu shi, babu shi, babu shi. To haka wannan ba daidai ba ne wallahi. Wata ina jin zafin wannan al'amari, wannan lamari, musamman dai wannan usulubin naka malami barota, yana ban mamaki. Saboda haka wannan ba raddi nake maka ba, nasiha nake ma. Kuma dama ita nasiha ba dole ba ne ka amsa. Eh, fa innaka in ballagtahum da'a udhruhum wa saqihimul maulahu bal anta jadihu. Haka Malam Abdullahi Gwandu ya faɗa. Kaga kai sako shine kamar yadda hake wa su nasiha, haka ni ma ne ma nasiha. Yawa, nasiha ne maka a matsayin na ɗalibi, kai ma a matsayin ka na ɗalibin ilimi. Dukkanin mu ɗalibai ne ai, dukkanin mu ɗalibai ne. Abin da na sani kan abin da na sani. Saboda haka wannan kuskure ne.
Kaji ko? Wannan faɗan ɗariƙa ne fa, ga hoton shehu a bayansa, can baya ga hoton shehu. Wato yanda kai kake mahaukaci mai ɓarota, ka ɗauka kowa ma mahaukaci ne. Yanda kake wawa, ka ɗauka ma kowa wawa ne a cikin ɗariƙar. Ka zo ka yi gogulin, Bayan kayi gogulin ka zo kake cewa ai gashi a waje kaza a waje kaza bayan kayi gogulin. Yanda kake mahaukaci a zatanka kowa ma mahaukaci ne. Eh, yanda kake jahili a zatanka kowa ma jahili ne. Wallahi wannan ɗan ɗariƙa ne. Ni ban lura ma da hoton shehu a bayansa ba sai yanzu. Kuma kaje ce su ba su zurfi cikin sufancin ba, da haka ba za su iya karewa ba. Ga hoton shehu a bayansa kuma. Ga hoton shehu a bayansa. Kai a zatanka yadda kake wawa kowa ma wawa ne. Kaga wannan ya ji batun larabcin fa da kake gyara, ya ji yana ji. Amma saboda shi neman gaskiya yake, ya san wannan abin da ka zo da shi na ka wawaitar da hankalin wawayen cikinku ne. To shi a cikinku yake, amma shi ba wawa ba ne. Na ka wawaitar da hankalin jahilan cikinku ne. To shi a cikinku yake, amma shi ba jahili ba ne. Mai neman gaskiya ne, kaga ɗan ɗariƙa ne. Kuma ya faɗi ya ce shi ma duk ya duba cikin littattafan Ibn Taymiyyah ba wannan magana, ƙarya kake yi. Kai da kakanninka 'yan bida'a na baya da iyayenka 'yan bida'a ku ne kuke tewa Ibn Taymiyyah ƙaryan nan. Ya ce sai dai da ya yi gogulin kamar yadda ka yi gogulin ya ga wannan abu. Ya ce yadda ka sa haka ya gani a gogulin ɗin. To wannan kaɗai in kana da kunya mai ɓaro ta bai ishe ka tozarci ba. Wannan kaɗai in kai ba mahaukaci ne, in kai ba mahaukaci ba ne, wannan kaɗai bai ishe ka abun kunya ba. Ga ka boka, ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Ga shi ɗan ɗariƙa, ga shi ɗan ɗariƙa ya gano kai wawa ne, wawanci kai. Ɗan cikinku ne ya gano maha'inci ne kai. Shine yanzu sai ka tafi gyaran larabci. Ana zancen kai yanzu kama karɓi musulunci kana bokanci. Zan danna inda ai kake zuwa Kano, zan danna ta tai bayani. Assalamu alaikum, ina shiri ne, ina karatu ne zuwa ɗan anjima dai. Gashi ɗan ɗariƙa ne, ga hoton shehu a bayansa. Kai ka san babu yanda ahli sunna zai je ya raɓi hoton shehu wai ya zauna ya sa wai kyamara yana bayani. Ɗan ɗariƙa ne, amma ka ɗauka yanda kake wawa kowa ma wawa ne. Yanda kake mahaukaci ka ɗauka kowa ma mahaukaci ne.
Suna haska mai barotan nan node suna haska shi.
Gashi
Yana magana akan magana.
ku ɗan yaƙuri da Allah, akwai wanda yake kira na. In ba wannan na gaya masa ba, ina karatu ne. Ku ɗan yaƙuri in masa bayani da Allah, karatu nake, in ba haka ba zai ta kira. Ku yaƙuri da Allah. Bayan kiransa direct ka ko kira na zai ta yi wallahi. Ku ɗan yaƙuri da Allah, in ba kiransa ne na gaya masa ba yanzu zai ta kira. Assalamu alaikum Abdulrahman, ina yin karatu ne. Ƙau menene? Menene?
Yawa, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri. Kamar yadda nake cewa, gashi in nuna ma wannan yaron nan da ka gani ɗan Tijjaniya ne. Kai ka ɗauka yanda kake wawa kowa ma wawa ne. Yanda kake wawa sai kake wa kowa kallon wawa. Gashi ɗan Tijjaniya ne, gashi. Ga
Su Alkanawi suna haska mai barotan nan nore.
Bayansa can baya.
Suna haska shi.
Ga hoton shehu can.
Yana magana akan maganar da A Ibnu Taymiyya yana a cikin maganar sufaye akwai waɗansu maganganu, duk da ban ma ga ban ma tsane abun nan ba, yana akan dai maganar sufaye ne, akan maganar sufaye ne.
Ɗan Tijjaniya ne.
Malam mai barota, ka bada shafi, kace aje a duba shafi kaza a cikin Majmu'ul Fatawa. Wallahi na duba shafin, ban ga wannan gurin ba. Ban ji daɗin wannan abin, kuma sai na yi ta a media. Sai dai da na yi gogolin, sai na ganshi a gogolin wannan da ka faɗa in nan, sai na ganshi gashi kamar yadda ka faɗa gashi a gogolin, amma ban gansu a cikin littafi ba. Ban ji daɗin wannan abun ba. Kuma gashi su Alkalami suna faɗan cewa ƙarya ne, babu shi gogolin ne, kuma wallahi abin da suka faɗa gaskiya ne, haka ne, wallahi gaskiya ne. Wannan ba shine farko ba, akwai na biyu, akwai na biyu. Wannan ba shine farko ba. Akwai wata rana bayan azumin nan, akwai wata lakca da Alkanawi yayi wanda ina ga yana kalubalantar littafi Ad-Durratul Kharida, ya ba da shafi cewa a duba shafi na 66, an ce iza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahidul asri. Gashi a shafi na 66. Na ga program ɗinka da kai da wani, sai da ka ɗaga littafin kashe babu shafi, kuma wallahi akwai shafi. Na ga baitocin, na ga abu ya ɗin, wallahi na gane su. Ina ga Duratul Kharida, ga ta ina da ita, akwai abu ya ɗin, amma kace babu wannan abu ya ɗin. Alkanawi kada yake yi, kuma abun da Alkanawi ya faɗa gaskiya ne, akwai su ciki. Ka fito ka kare, muna bibiya mana.
Kaji ko?
Mu so muke mu karu, mu ɗalibai ne, ba malamai bane, masu bin gaskiya ne mu. Amma ana irin haka ana wofitar da kwakwalen jama'a, ya za a yi a fahimci gaskiya? Mu fa ba yara bane, ko mu ba jahilai bane, muna karatu fa. Wallahi muna karatu, mu ba jahilai bane mu. Muna karatu, ba jahilai bane mu. Ba wanda ya isa ya siyasar da mu, ba wanda ya isa ya haukata mu. Na ga wannan shafin gashi a cikin Abdurratul Kharida, gashi, ku bari da ɗauko muku jama'a.
Wannan faɗan ɗariƙa ne, ga hoton shehu can a bayansa.
Ga Abdurratul Kharida. Amma haka malam mai barota kashe wannan abun nan, wannan abu ya ɗin babu su, kuma ga su ina da Abdurratul Kharida, ina da ita, ba mu da ita ba. Muna karatu ba, ba ma karatu ba. Yawwa, sai dai ba mu yi zurfi cikin sufancin ba.
Kaji ko?
Ba mu yi zurfi cikin sufancin ba da za mu fito mu kare.
Kaji ko?
Ba ma da karatu akan wannan, ba mu fahimci me ake nufi ba. Eh, muna ci gaba da bidan gaskiya, kuma koyaushe muna roƙon Allah shi gwada muna gaskiya, gaskiya ce mu bita, ba wai saboda su akwai sabanin fahimta tsakaninmu da su ba.
Kaji ko?
Yasa menene ba za mu musu adalci ba. Kowane ne ya faɗi gaskiya, wala sai mun bita, muna kayanta. Ba wanda ya isa ya azamu akan wata hanya wanda take wannan hanyar ta saba ma gaskiya. Idan ka gaya muna, ka gaya muna littafi, gwargwadon littafai muna da su. Idan ma na intanet ne, muna da intanet. Gashi yanzu wannan magana da ka faɗa shekaran jiya, kace gata a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, gata ina da kutubu Ibn Taymiyyah gabaki ɗayan su, amma ban ga wannan maganar ba. Ga laptop ita, ina da Maktabatu Shamila, amma wallahi ban gansa ba, kuma har yanzu ina nema. Ka gani ko? Yanzu gashi wannan abu ya tsin, sai na ɗauko su da kace babu su. Na gani ka ɗaga littafi Abdurrasul Kharida, kace babu wannan abu ya tsin, kuma wallahi ga su, na gansu. Gashi shafi na 66: idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghisni faqad daqa zamanu bi ahlihi fayatika bil Allah fi muzamil amri. Har zuwa ƙarshen su. Ban san me suke nufi ba, ba zan fassara su akan jahilci ba, ba zan fassara su akan zahirin su ba. Muna ci gaba da bidan gaskiya, kuma muna ci gaba da karatu. Yanzu muke cikin karatu mu, yanzu muke yanzu, mu ba malamai bane, ɗalibai ne mu, ba malamai bane mu. Saboda haka duk abin da zaka yi, kasancewa ana kallon ka duniya fa. Mun ga waɗannan abu ya in kashe babu su, gashi mun gani, kuma Alkalami gashi ya haska, aka mu kiran babu shi, babu shi, babu shi.
Ba haka wannan ba daidai ba ne wallahi. Wata ina jin zafin wannan al'amari, wannan lamari, musamman dai wannan usulubin naka, Malam Mai Barota, yana ban mamaki. Saboda haka wannan ba raddi nake maka ba, nasiha nake ma. Kuma dama ita nasiha ba dole ba ne ka amsa. Fa innaka in ballagtahum da'a udhruhum wa saqihimul maulahu bal anta jadihu. Haka Malam Abdullahi Gwandu ya faɗa. Kaga kai kai sako shine kamar yadda ake wa su nasiha, haka ni ma ne ma nasiha. Yawa nasiha ne maka a matsayin na ɗalibi, kai ma a matsayin ka na ɗalibin ilimi. Dukkanin mu ɗalibai ne ai, dukkanin mu ɗalibai ne. Abin da na sani kan abin da na sani. Saboda haka wannan kuskure ne.
Kun ga in kuka lura ga hoton Shehu Ibrahim can a samansa, kuma ya faɗi da kansa ɗan ɗariƙa ne. Shi yasa na ce kai mai ɓaro ta a zatonka yanda kake mahaukaci haka kowa yake mahaukaci cikin ɗariƙar. Yanda kake wawa a zatonka kowa ma wawa ne. To ga wani ɗan ɗariƙar ya gane cewa haukan da kai dai ba abin da kai sai shirme, kuma ɗan ɗariƙa ne. Kaga hoton Shehu dai a bayansa, kuma ya faɗi shi sufi ne, sai dai ba su yi zurfi ba cikin sufancin, kuma ya faɗi baya tare da mu, kawai shi gaskiya yake nema. To Allah ya haska masa, Allah isa kuma ya gane gaskiyar. Amma dai ya gane ka mai ɓarota. Kisa duk wani abu da za ka yi na ha'inci, na ƙarya, na sharri, na makirci, ba zai kai ka tudun na tsira ba, ba zai haifan ma da ɗa mai ido ba. Shi Allah zai taimaki gaskiya, Allah zai yi rinjaye. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Haka Allah ya ce, bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Shi sa wannan duk haukan da kake yi da shirman da kake, kakka ɗauka wani ba shi da ido ko ɗan ɗariƙan ne. Ka yi gogulin ɗin abu ka ce wai gashi a cikin Majmu'ul Fatawa. Malam Anas ya ma tahaddi, ka fito ka ce ƙarya kai mana, ka fito ka ce sharri kai mana, ka ce kai ma kakanninka da iyayenka yan bid'a su ne suka yi wa Ibn Taymiyya, kai ma ka kalla, kai ma kai masa sharri, ka faɗi mana haka mana ka wuce. Amma saboda ƙin Allah, ko da yake daman boka ina shi ina tsoron Allah, ina boka ina tsoron Allah dama, ina boka ina kunya. Saboda ba ka da kunya sai kai gogulin kasa wai gashi nan cikin Majmu'ul Fatawa. Saboda ka wawaitar da hankalin wawaye, kuma wai sai ka tafi Mala Abdallah wai yayi kuskuren larabci. A shin an gama wannan topic din ne da zaka shiga wani? Ai ba a gama ba, a nan ake, nan ne filin dagar. Idan aka gama wannan, ka tabbatar da cewa kai ha'inci kai, ka tabbatar da cewa wawanci kai, ka tabbatar da shirme kai, to sai a tafi na Malam Adam. Amma da ka tabbata nan ba ka da amsar da zaka bayar, sai ka gudu, wai sai na ganka ka tafi can. Ai ba a gama da nan ba ai. Sai asirinka ya toni da kai da iyayenka yan bida'a da kakanninka na baya da kuka yi wa Ibnu Taymiyya sharri, kuka ce ya faɗi wannan maganar, sai kun nuna inda ya faɗi. Ga wani ɗan ɗariƙa ka zaci cewa shirme kai, wawaye ka wawaitar musu da hankali, to ga ɗan ɗariƙar yana kana bashi kunya ga abu. Kuma wallahi saboda irin wa'annan wallahi muke wannan bayanin, saboda akwai alama suna son Allah, sun haɗu da miyagu ne 'yan bida'a irin ku, irin shehunanku suka karkatar da su. Saboda irin su muke wannan bayanin. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa number, zan sa number wayar matar wannan, kai muryar matar da ka ringa zuwa ka ne mata bokanci, ka damfare ta kafin ta gane kai boka ne, ka gudu ka daina zuwa. Mun yi kuma waya da kai, ka ce min kana zuwa Kano, kana zuwa unguwar Ɗanbare. Zan sa wannan muryar taka da muryar ta, duk zan sa jama'a su ji inda kake zuwa Kano kana damfarar su da sunan malinta, ka ne musu bokanci, duk zan sa. Amma dai nan za mu tsaya a wannan ɗan ɗariƙar. Kaga hoton Shehu a bayansa.
Yace yana jin haushin abin da kake yi. Kayo gogulin kana cewa gashi cikin Majmu'ul Fatawa, kana ɗaga ta kana karanto iska. Boka. Boka baka kunyar Allah, baka kunyar mutane boka. Boka baka tsoron Allah boka. Ka san kai baya cikin littafin, amma saboda ha'inci da zalunci da rashin tsoron Allah boka, ka ɗauko Majmu'ul Fatawa ga ta kake karanto iska. Yaron ya ce ya duba fejin da ka faɗi bai gani ba. Ya kuma ce ya yi gogulin kamar yadda ka yi gogulin. Ya ga abin da muka faɗi cewa ka yi gogulin, haka ne gogulin ɗin ka yi. Boka mai ɓarota. Ya kuma kawo wani abu da aka yi na baitukan da na janyo. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahli fayatika bil ataf fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Nace yana cikin Addurratul Kharida. Shi ma saboda boka baka tsoron Allah, ka ɗauko Addurratul Kharida ɗin ga ta kai haka ka ringa nunawa. Ko ni lokacin da kake ɗauko Addurratul Kharida kake haskawa kake haka, wallahi ina hango baituka. Ka ɗauka ɗariƙa kowa wawa ne yadda kake wawa, kowa mahaukaci ne yadda kake mahaukaci, kowa jahili ne yadda kake jahili. To ga masu ido a ɗariƙa, ga masu neman gaskiya, ga ɗalibai na ilimi cikin ɗariƙar sun gano ƙarya kake, ga littafin suna da shi, ya kuma ɗaga yaron. Amma dai ya ce nasiya yayi ma. Kaga in kana da hankali wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce, hanyar sharri da ƙage da hanyar bokanci ba za ta haifar ma da ɗa mai ido ba. Ka tsaya ka faɗi gaskiya ko da kana da saɓani da mu. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Wannan shine kunu qawwamina bil qist, haka Allah ya ce. Da haka baka da buƙatar kai mana sharri sannan ka taimaki Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko ka kare shi. Baka da buƙatar kai mana sharri, ka faɗi abin da malaman mu suka faɗi. Ko da ke gado kuka in dai sharri ne gurin iyayenka bokaye na baya maƙaryata, su ne suka yi wa Ibn Taymiyyah sharri, kai ma koya kai. Inna tsiyura ala ashkaliha taqa'u kenan. Yanda ake faɗi wai wani baiti, masha tawus yawman bi ikhtiyali faqallada shakla mishyatihi banuhu faqala ala ma takhtaluna qalu bada'ata bihi wa nahnu muqalliduhu. Har izuwa inda yake cewa menene wayan shi'u nashi'ul fityanu fina alama kana awwadahu abuhu. Yanda iyayenka yan bid'a na baya suka yi sharri shine kai ma ka gada kake sharri. Kuma ai ba su ci nasara ba a bayan ma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duniya ne. Inda kana da hankali, ko da yake ina boka ma ya ga hankali, to dai gashi yan ɗariƙa suna ganewa. Zan sa number waya. Shi yasa wannan abu da kai tona ma asiri yayi. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne. Ga number waya nan nasa. Me sai kai ƙarya boka? Boka me sai kai ƙarya boka me sai kai ƙarya? Boka me sai kai ƙarya? Assalamu alaikum.
Barka da Malam Abbas.
Akrawa kallah, san da ƙoƙari.
Yawa, ya gida, ya ibada?
Wallahi mun gode Allah mala. Wato malam, wannan abun shaida ne kawai da wanda Allah ya bayyana shi cewa kwanakin bidiya a Najeriya insha Allah sun zo ƙarshe bi idnillahi ta'ala.
Insha Allah.
Malam, kafin yau farkon fitowar izala ba irin bala'in da ba a yi na sharri, a ce musu sun yi kaza, a ce sun yi kaza, don dai awam wanda ba zai buɗe littafi su yi karatu, a gwautar da hankalinsu don kada su ma gane menene ake so a fitar da shi don su gane shi. Wato sunna ne na yan bidiya su yanka ƙarya, shi ƙarya ai sunna ne mai ƙarfi a wurinsu, ai ƙarya sunna ne mai ƙarfi. Wannan abun da ya faru nan malam bai tuna min da kuma ba sai lokacin da ka haura ma wani shirin da su wayannan masu singileti suke yi a TikTok shekara ɗaya da wani abu da suka wuce, da ya wuce. Lokacin da har suka maka wani hauragiya, suka maka son zuciya, wani daga cikinsu sai ya kira yake koka, yake cewa maulana maula mu gaskiya ba mu ji daɗi ba. Wato malam, haka Allah zai ringa tona asirin su ɗaya bayan ɗaya, wa hatta ya tabayyana lahum annahu al-haqq. Kaɗan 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 Allah zai ringa tona musu asiri. Malam, sun shiga wani yanayi ne da dole sai sun hada da ƙarya da wutar da hankali. A zo ana maganar larabci ne, ana maganar menene menene, alhali ga men abin da ake maganar kuna raba mutane da imaninsu, kuna sace wa mutane imaninsu, kuna ɗaura su akan fitina, kuna kai su ga bala'i. To wannan shahada ne, shaida ce akan izin Allah ta'ala mutane suna gane su. Wannan yayi abin a yaba masa, kuma wallahi sai na ji son sa a take a zuciya na, wallahi malam, son sa sai na ji ina son kaunansa a yanayin da saboda farautan gaskiya yake malam. Shi wannan malam neman gaskiya yake ta ko'ina.
Gaskiya ne.
Abin a yaba masa ne wallahi, na ji son sa a take, Allah shine shaida na. Na ji ina son sa a take wallahi malam. Duk da cewa yana abu ne saboda bawan Allah na ya nuna shi gaskiya ne a gabansa, ba shakhsiya ba ne a gabansa. Wai wani ko a ce shehu waye waye, wannan goban Allah bai sa shi ya sha ba. Da za ka rage ganin cewa kan shehu za ka iya yin komai, duk ƙaryan duniya na za ka yi, har barin musulunci ma za ka yi saboda ka kare muradin shehu. Wallahi malam, Allah ya ganar da mu dukka da wannan ban Allah gaskiya kuma ya ba mu ikon tsayuwa a kai. Ko kuma malam, Allah ba abin da muke muku sai addu'a, Allah ya kare mana ku, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya sa muku ikhlasi, Allah ya sa kuma a samu sabati har ran da za a gama aikin nan, Allah ya shige gaba, Allah kuma ya zaburar da matasa da yawa da su ci gaba da bibiyan hanyar da kuka bi dan a wayar da kan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kubuta daga wannan.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Usman.
Aka rawa kalla, kwana da yawa ban bugo ba, amma ina tare da kai ko da yaushe.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
A lafiya alo, alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada.
Amin.
Su mutanen na haka suke ko da yaushe. Kai, shi dan bidiya manyan sai kanana ba sa kunya su yi ƙarya.
Wallahi sun matallahi.
In na sai su suka ci gaskiya. Ba sa jin kunya ha'inci da ƙarya da sharri.
Wallahi kaga dai wani bawan Allah ya gano, shi ma ɗan ɗariƙan ne yana ciki ya gano.
Sunanta gaskiya akwai da yaushe. Na'am.
Kaga ɗan cikinsu ne amma ai ya gano.
Ya gano, dama suna Allah haka take yi. Gaskiya ita gaskiya ce ai. Duk rantsin ƙarya duk yadda aka sha.
To, Malam Usman, kana da matsalar network a nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ala alkar ya gaisuwa.
Ya gida, ya ibada ɗan uwa?
To alhamdulillah. Malam Muhammad da yake kira ta waccan number ta Ghana, ba ta ita ake kira ba.
Ah, Da wanne za
Na muna jin ka. A da wannan kai da kai.
A Kamaru nake.
A ba da kai nake ba, kai ana jin ka.
A Kamaru muke, a Kamaru muke mana kanari.
To muna jin ka dan uwa daga Kamaru.
Kaga yaron nan ya yi adalcin ilimi, ilimi.
Wallahi.
Abin dama amfanin karatu. Ko kana ɓangaren ko ta ɓangaren ka ne, in gaskiya ya zo, in ka yi karatu, kakka yadda a wautar da ilimin ka da kai wawa, ya dawo ka yi karatu wani ya zo ya da kai wawa.
Yaron ma ai ya faɗi, ya ce ya fi ƙarfin, sun fi ƙarfin awawaitar da hankalinsu.
Eh, na shine amfanin ka san wayansu akwai yan ɗariƙan wawaye sun yi karatu, amma sai a zo a yi ƙarya, sai su ma don ana suna bin ɗariƙa shi su yadda.
Wallahi akwai su, su ne ma suka fi yawa.
Eh, ka duba iri su yanzu mafi yawan yan ɗariƙa, ka duba da suna halatta waƙa, yanzu da wani mawaƙi ya fito cikin su ya guji waƙa, sai suka so haramta waƙa kuma. Kaga suna cika da warwara, suna bin ra'ayin mutane, suna bin ra'ayin mutane. Da suna cewa waƙa na da kyau, yanzu da su wani ya fito mawaƙi a cikin su ya ce ya bar ɗariƙan ya gane gaskiya, sai su kuma so mu haramta waƙa. Ka gane ba? Eh, ka duba waƙa sun yi karatu da ba su haramta ba.
Allah ya sa mu dace, ya salamu. Akwai wani wanda yake kira. To ina ganin Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Na Malam Rabi'a, gida ya ibada ya wajen?
Alhamdulillah wallahi malam, ya ƙoƙari ya kuma wannan me yake.
Eh, akwai wani bawan Allah da yake kira ta nan. Yawa, assalamu alaikum, ina ji. Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam malam. Wa alaikum salam malam, kana ji?
Na'am, eh, ina jin ka.
Eh, ai wannan jakin naka mai barota da kake samu shi linzami ka dane ka hane ka ja shi duk inda kake so, wallahi malam kake jan shi. Shi wato mutumin nan yana da mugun problem wannan mai barota. Yanzu hakan nan fa da kake ganin shi ba, ka duba irin abun kunyan da ya tattafka a baya. Wai kuma sai yana ƙara fitowa, yana ƙara magana, yana ƙara bakan shi kunya. Amma ka duba wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, wallahi malam, wannan bawan Allah ban zata ban jin zai jima a ɗariƙa ba. Samu.
Shi wannan yaron ko?
Bani da tabbaci. Eh, shi wannan yaron. Allah malam, saboda yanda ya magana kawai ka riga ya fa gano fa mutanen nan fa.
A wallahi ya gano su.
Kaga fa yaki cewa yi fa wai ba zai fassara ba saboda kai ya fassara a zahirin magana. Wato kaga in ya fassara a zahirin magana akwai problem.
Akwai gaskiya ne.
Shi baitin ba?
Eh.
Ya ce ba zai fassara a zahirin shi ba, bai san ma'anar shi ba. Kenan kaga bai taba sanin ma akwai wannan karatun ba kenan. Sai wannan lokacin.
Gaskiya ne.
To yanzu mu abin da muke so, dan Allah, dan girman Allah, tunda watakila zai ji wannan program ɗin nan gaba, ya je ya tambayi fassarar a gurin malaman shi, ya je ya fassarar take. Tunda yana son gaskiya sai ya fito ya mana bayani. A inda suka fassara, ai za su fassara mushi tunda ɗalibin su ne. Ku ne ba za su fassara muku, za su fito suna mana fassara, za su canja fassara, amma in ɗalibin su ne za su fassara mushi da kyau.
Gaskiya ne.
Ya je su fassara mushi sai ya zo ya bayani. Idan ya zo ya bayani, in ya ga ta gamshe shi fassarar, sai ya ci gaba da bin su. In kuma gaskiya fassara akwai damuwa, to wallahi bar musu ɗariƙar su.
Wallahi shine daidai, gaskiya ne.
Tunda ya ce ba zai fassara ba a doron abun, akan doron larabcin. Wato kaga dole sai an yi wani irin tawilin ƙarya an kakkara abun. To Allah ya taimake shi yanda yake son gaskiya har ya fito ya yi wannan jara'a, ya faɗi wannan magana a social media akan wannan makaryacin. Wallahi dole za mu shi addu'a, Allah ya taimake shi ci gaba da gane bin gaskiya, ya kuma ya bita ya bita, Allah ya taimake shi kuma ya gane.
Amin.
Ya bar musu ɗariƙar sai dawo.
Ga addinin musulunci. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Akwai wani ma yana kira. Ga numba nan wacce ake kira. Ga numban nan da ake kira. Shi yasa lokacin da kai hauka mai ɓaro ta boka, kai wawanci, wani yana kallon ka ko da ɗan ɗariƙan ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya shirya.
Na barka dai ɗan uwa, da wa muke magana?
Wannan Muhammad Mustapha ne daga Suleja.
To Malam Muhammad Mustapha, muna jin ka.
So alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, Malam.
Kuma muna jin daɗi yadda ba kwa sassauta, musamman wannan bokan. A ci gaba kuma mutane alhamdulillah suna fahimta sosai. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka muku da alheri, shi yasa dama na kira.
Amin, malam.
Allah ya saka muku da
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan, Malam Mustafa.
Kar a sassauta musu gaskiya, musamman wannan boka. Da wanda wayannan uku na Baucin nan, da Allah kar a sassauta musu. Allah ya saka muku da alheri.
To ba matsala insha Allah. Jazakumullahu khairan. To ga wani nan yana kira. To akwai wani na ga yana kira. Da haka in yi kira za mu ɗauka. Wannan yaro Allah ya nuna masa gaskiya. Shi boka ya ɗauka yadda yake wawa haka kowa ma wawa ne. To ga wani a ɗariƙar ya nuna ma kai kai ne wawa, amma shi ba shi ba. Ga wani a cikin ɗariƙar yake ya nuna kai boka kai ne wawa, amma shi ba wawa ba ne. Da ke wanda yake bokanci ma a baya jin kunya. Wanda yake bokanci a baya jin kunya. Amma dai mai hankali ai ya san inda gaskiya take. Mai hankali ya san inda gaskiya take. Amma dai boka kayi asara wallahi. Ga ɗaliban ɗariƙa suna kallon ka. Boka kayi asara boka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke magana?
Wallahi kuna magana da Malam Musa daga nan ƙasar Algeria.
To Malam Musa daga ƙasar Algeria, muna jin ka Malam Musa.
To Malam Sani Alkanawi, fata alkhairi zuwa gare ka da dukkan al'umma masu sauraron mu gaba ɗaya.
Jazakumullahu khairan. Mu ma mu ne ma fata alkhairi.
Wallahi amin sun amin tare da ku. Wallahi na jima ina ta bibiyar ku, wallahi bai sa maka kuka wanga ina ba sai yanzu.
Masha Allah.
Da yarda Allah. Eh gaskiya da yake ni da mun na jima ina bibiyan ku, yawanci wanga dai da yake wanda ake magana kan shi ban saurari wanga abu da yake amurun a baya.
Na'am.
Amma gaskiya da mu ai su da kan sun sani ai yawanci duk karatun da za ku yi akai ku ce gashi da sauransu, in suka zo ba su hawa kan wannan abin, sai dai su kuma suna wani an ɓata larabci ko ba iya kaza ba ko ba iya kaza ba. To shi kun ba shi ake magana ba, ga abin da aka ce kai sai ku fito sai ku ce kaza ne. Da ni ma ɗarikan nake, to da na gane abin ya zama ta hauragiya kawai sai na ba su lafiya.
Masha Allah.
Wallahi to abin da ai babu gaskiya cikin in gaskiya ake to kani ga Allah an ci.
Assalamu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Na'am, barka da ɗan wadawa muke magana.
Alo?
Na'am, muna jin ka ɗan wadawa muke magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah shi gabata malam, barka da aiki.
Amuna lafiya, ya gida, ya ibada, ya Kaduna?
Wallahi lafiya alhamdulillah, Allah ya gafarta malam. Ka ai malam, wannan al'amari da kuke, ubangiji Allah ya muku sakayya da gidan aljanna, dan wannan jihadi da kuke sai Allah ya san. Yanzu Allah gafarta malam, wannan shi wannan mutumin da ya fito ya gane gaskiyar, yake neman hanyar gane gaskiyar nan. Wato yanzu za su sa shi ta gaba ta baya, sai ya yi haƙuri, za mu ba shi haƙuri mu ce ya daure. Ta nan zai gane gaskiyar. Dan yanzu za su yi mai fa a kansu ko ta ina.
Za su duba su ga to wannan fa dan cikin su ne fa, kuma in suka bar shi ya girma ga yadda za a yi fa. Yanzu mu za mu ba shi haƙuri ya lallaba su ya gane gaskiyar. Domin dole wanda ya fito da irin wannan al'amarin abun to sai ya yi juriya, sai ya yi haƙuri. Kamar yadda malam kuke fama da su, kuke fama da su, kuke haƙuri, kuke juriya, to su ma shi ma haka zai yi. Shi ne kawai abin shawarar da za mu ba shi. Domin sai ya yi haƙuri, dan yanzu zai sha wuta ta sama da ƙasa.
Ba zai sha Gaskiya.
ko ta ina. Malam. Wallahi malam. To shi kuma wannan malam, wannan shi wannan da bai baro ta ni dan yayi ƙarya ma ko yayi wani abu malam, me da zai wa Allah ƙarya ya wa annabi ƙarya, kuma jun ya zo ya irin wannan wanda kuma zai zo ya bigi kuɗin ka ya ce maka fari baki ne. To ni na rasa ma mai kashi yanzu, to boka ma mai haɗa shi da Google ba yayi duba kansa ban gaskiya ne. Ni ai ban ma ga amfani ko ma ko kuwa.
A gaskiya ne, ba sai yayi Google batun da ai yana duba.
Yawwa, alga da malam, ni ban ga amfanin Google ma ya Google dan ni gun boka kai zo masu zuwa gun bokan suka tare shi Google, alga ta malam, sai tashi su ba shi. To ai ina ga bokancin ya fi Google ai a gurin sa shi.
Gaskiya ne wallahi.
Ala gaba da mala, ba shi shawara dai idan Allah ya daina taba gogulin, domin gogulin musulmi suna taba kuma irin su suna taba. Wato tunda haka ne shi dai kawai ya dinga amfani da can irin isu isu din dai da zai yi, amma dai maganar wai dan malamin sunna ma ya kula malamin sunna, ni na fi son sai dai dole in an yi shiru din zai ga kaman yana da gabashin gaskiya, shine dole gara a dinga mai da mai dai dole ne dan larura ce a bisa larura. Amma in ba haka ba wallahi tallahi malam ban ga abin maidawa ba. Malam in ka gan shi a nan ma kai ko kallon shi ma za ka yi a nan kawai a social media ce take fitar da mutane malam.
Allah ma
da ka gan shi kawai malam kai Allah in ka gan shi ido da ido malam zaka ce kai wannan ma me amfani shi yake wannan abun. To amma social media zai je ya rubuce shi wada laburaren wasu ya zauna ka gan shi kaman wani kaman wani, amma wallahi malam ka gan shi a hanya wallahi sai ka raina shi wallahi malam.
A daman ka san boka Allah yana cire masa siffa ta musulunci ai.
Gaskiya wallahi dan babu wani annuri a jikin shi ko wani ba komai haka zaka gan shi malam wallahi.
To Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane. Eh. Boka a cikin ɗariƙan ma akwai masu hankali. Boka ɗalibinku ne amma da yake yana da hankali boka kaga ya gano ka. Assalamu alaikum. Akaramakallahu, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya, ya wajen naku, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah.
Muna nan muna bibiyar. Ko mutum na gun aiki ne. To na ce wara dai na kira. Ai kaga shi wannan ba mai barutan nan ya gado ne ai, duk wanda ka bisa da sunan mai baruta a gari ka to yadda suke kenan.
Gaskiya ne.
Dan shi asalin mai barutan ma shi ma wato haka yake a shekarun baya, shekaru dai kamar ta wajajen early 90s haka. Haka zai riƙa wa mutane karya, in ya je nan ya ce wai ai rantsuwa da Qur'ani wani ya mutu a Agege, in ya koma Agege kuma ya ce a Kano ya kaso ya kashe haka ke suke duk makaryata ne. Duk wanda ni a dalilin wannan mai barota na fahimci gaskiya na koma sunna. A dalilin shi je mai barota.
Gado wannan yayi kenan.
Allah shi ma zai koma sunna.
Shi ma wannan gadon ƙarya yake kenan, gadon ƙarya yayi.
Gado yayi. Ai duk wannan suna wallahi haka wancan mai barota yayi. Haka wancan mai barota yake. Akwai lokacin da ya ce wai ya je Agege ya kashe wani malami, ko malamin uwan abokin mu ne. A wannan ranar ni na amci ni na daina dari kama kwata kwata a wannan ranar. Amma kuma ya je ya faɗa kuma mahaifina kuma ya je kuma yake ce ai mai faru ta wai ya kashe wannan, wallahi ba mu ƙarya yake. Nace da malam Idi ne ko Alhaji Rabi'u Rikadawa. Dan gidan ne suka wannan makamu, nace ƙarya yake malam Idi na nan kuma har yau malamin na nan. To kaga duk ƙarya suke wannan mutane. Gado yayi kawai wannan suna zai mai faru ta duk makaryata ne. Duk ƙarya suke su da suna mai faru ta wanda ya duk ƙarya suke zuwa su wa mutane. Kawai su tabbatar da 'ya'yan mutane.
Ga ai gashi jama'a ma suna ganewa shi ma wannan ɗan ɗariƙa ne amma ya gano ta.
A Shi ma insha Allah shi ma zai bar ɗariƙa.
Insha Allah.
Wallahi shi ma zai bar ɗariƙa da jan Allah.
In Allah yadda, in Allah yadda haka muke.
Ko shakka babu ne bar ɗariƙa.
Insha Allah haka muke fata.
Kuma muna ƙara gode muku malam Alkanawi da wannan.
Amin, jazakumullahu khairan.
Ubangiji Allah ya saka muku.
Amin, amin, amin.
Yawa, in magana insha Allah.
Amin, insha Allah da ku gaba ɗaya. To kai ka ji boka. Ka ji boka ta dalilin ƙaryar da kakanka ya ko babanka ne ko wanka. Shi wannan ma shi ma ya fahimci sunna. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Na'am, barka da ya gida.
Alhamdulillah, mala sanda aiki.
Yawa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Malam Abdulkadir.
Banda ƙoƙari. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Ana yi wa boka bulala ko?
Ai boka ne, wato akwai ɗan taɓin hankali tattare da shi gaskiya.
A yi wa boka a masa bulala. Boka, to ina boka ina addini kuma. In ba saboda tarika Tijjaniya ya zama wato lalataccen tarika ba ne, sannu fa yan tarika Tijjaniya ku ji wannan magana baki na, saboda mutanen da suke cikin ku wallahi su ne suke lalata muku lamari, amma shi ku yi shiru kuna kallon su. Mala Alkanawi, wannan bawa Allah da ka kunna shi yanzu, gaskiya wallahi lamarin shi na ji daɗin shi wallahi. Wallahi na ji daɗin lamarin, kuma ya ban mamaki. Kaga ire-iren su suna da yawa a cikin tarikar Tijjaniya, suna nan wallahi suna na Malam Alkanawi. Wannan kuma yana ba ku ƙarfin gwiwa ne, kuma yana kara muku wato ku kasa abin da kuke yi, mutane na ganewa. Inda ba wannan mutum ya fito ya yi wannan magana, ya ce wannan magana da aka yi ke yi ka kira wannan mai baruta mushiriki bokan ga a lokacin ka ce ga magana yana cika Addurratul Kharida, shi kuma ya doko a littafin gashi ana kallo abin kuma ya ce wai babu. Gashi bawan Allah, Allah ya sa shi ya ganar da shi, kuma gashi yana littafi ya daga ya ce gashi ya gani, gashi kuma ya haska ga abin. Kaga ashe mala Alkanawi wannan abin da kuke yi a da wallahi mutane na ganewa.
Masha Allah, gaskiya.
Wallahi ku ci gaba.
Allah
Ku ci gaba wallahi, Allah ya saka muku da alheri wallahi. Wannan aikin da kuke yi babban jihadi nake gaya maka wallahi. Kuma wannan bawa Allah ku sa shi cikin addu'a, wallahi mai neman gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda na ji a cikin maganar shi, saboda wannan da ka danna shi ma yi bai kai kamar 3 minutes ba, akwai dogo, akwai wani video shi ya kai ma 30 minutes program nan da ya yi na saurare bayanin shi duka. Kamar wannan ya ji haushi ne ya fito yake magana, wai saboda ya fara da shi mushrikin mai baro ta bokan ya fara da shi ba yau ba ne, har ma yana text akan message WhatsApp da sauransu, har ma ya je ya block shi. Ka fahimta? Mai baro ta dan iska ne, dan iska ne bokan nake gaya maka, saboda boka ba masa sassauci, a dan iska ne kawai wallahi. Ba wani magana ayi haƙuri a yi kaza malam, ba wani magana da zaka lallabe shi. Na ga ya zo ya zauna yana cewa ayi malam Anas da Nibras da su sauransu ayi sun jara masa di kaza, ayi wannan dai ayi kuskuren dan adam, dan iska. Ka san kamar kuskuren dan adam ne wasu suka yi, ka zo kake dauro kana kuskura cewa ga sun yi kuskuren larabci. Ana magana shirka shi ake magana, gashi malumman ku gashi an sa mutane shirka sun bata addinin Allah. Wannan da ake magana kuma ka zo kana ce larabci larabci, ashe ke ma kana yin kuskure kenan. Ka kawo wasu yara ya iskanka, kamar yadda kai ka yi zama wawa, kana so ka wawantar da yaranka, kana so yaranka ma su zama wawaye kamar kai. Wallahi abinda nake kuka waɗannan yaran, wallahi ina kuka ne saboda ya bata rayuwarsu ne. Waɗannan yaran da yake kawowa, yarinya kankanuwa sai ta sa jan baki kamar na karuwai, ta zo ta zauna wai wai rade za da Allah ku duba wani abu. Wai wai mai baro ta in ke ba da iska bane waɗannan mutane. Duk da cewa shehu mai singlet ma da ya karɓi shahada, shehu mai singlet da ya karɓi shahada ma a hannun shi, wato ya iska bai Tijjani ma bai taba kawo yaron shi ko yarinyar shi ya ce kamar ta yi raddi ko yi kaza ba. Amma kai mai baro ta saboda baka jin tsoro Allah kariya ka ce wai ga Ibn Taymiyyah ya ce kaza a cikin littafi, kuma ka je Google ka haska ka ce kaza.
Assalamu alaikum. Ga wani nan na ga an sa Bashir Attijani. Tsayin ɗan sauke ka, na ga an sa Bashir Attijani yana kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ala kana lafiya.
Alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ana magana da Bashir Attijani.
Eh, na ga sunan ma Bashir Attijani. Na muna jin ka.
So Malam Alkanawi, abin da zan fara magana da shi akan gaskiya, ku ji tsoron Allah.
To wannan
Kar ya zama na cewa bambancin aƙida zai sa ku
wannan babban lamari ne. Allah ya saka ma da alkhairi wallahi.
Saboda yanzu ga kaga abin da yake faruwa na shi, akwai Malam Abdullah, abin da yake faruwa, ku duba irin larabci, duk da kuna magana an yi gyaran larabci, an ce an gyara masa larabci, ya kusa ai larabci ba shi ne addini ba da sauransu, to yana ɓata ayoyin Qur'ani. Kun ga ashe ya kamata ku fara yin nasiha. Duk da ni yanzu na zo ban san akan me aka karatu ba, ban san me aka tattauna a baya ba. To na zo na tarar an ne, na ce to gaskiya ku ji tsoron Allah, abin da kuke kar ya zama da cewa bambancin aƙida dan bana ɗariƙa ko bana izala zai sa ya ƙi wa juna adalci. Dukan mu muna amsa sunan musulmai, mu musulmai ne. Kada ya sa mu ƙi mai wa juna adalci.
Bashir Attijani. Duk da cewa ka ɗora akan baka san abin da ake tattaunawa akai ba, to ya kamata mu ɗan yi ma bayani don mu ji abin da kake yin magana na adalci, shin kai ma ɗin kana ɗabbaƙawa ko a baki ne?
To yana jin
Yawwa, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗi, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
La taf'alun.
Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kada ka shiga cikin ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun.
Afala ta'qilun.
Yawwa. Wato mai ɓarota ya zo ne yi wa Ibn Taymiyya ƙarya, ya ce Ibn Taymiyya ya faɗi cikin Majmu'ul Fatawa wai wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun kaza kaza har dai zuwa ƙarshe. Sai aka zo aka ce da Allah ya ɗauko shafin da Ibn Taymiyya ya faɗi wannan abu da kuma bangon littafin ya ɗora a kan sikirin kowa ya gani ya yi posting. Da ya zo sai ya yi gogulin na wannan maganar, wa'yansu ne a baya suka yi wa Ibn Taimiyya sharri, baya cikin littafin Majmu'ul Fatawa. Da ya zo sai ya ɗauko ya yi gogulin ɗin wajen, sai kuma ya ɗauko Majmu'ul Fatawa a hannunsa sai yake karanto iska. Shine sai wani ɗan ɗariƙa mai neman gaskiya.
Abin da ya ɗora akan sikirin shi, akan sikirin ɗin ba shine abin da yake cikin
Yawwa, ba shine abin da yake cikin littafi ba. Eh, gogulin yayi yake karanto iska. To sannan kuma sai na biyu, kana ji? Na taɓa gaya masa na ce a cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 a cikin mujalladin farko, cikin shafi na 66 akwai wannan baitin, idza masaka zamani yawman bidaimihi, cewa idan ka ji kunci ba Allah zaka kira ba, Shehu Tijjani zaka yi kira. Ai na ce wannan baitin. Na'am? Cewa in ka shiga cikin kunci Shehu Tijjani za ka yi kira ba Allah ba. Ka gaya masa cewa an shiga cikin kunci kuma zai yaye ma dukkanin damuwa, zai zo ma da alkhairai daga ina, a cikin teku ko a wajen teku, zai ingije ma damuwa. Na ce wannan baitin yana cikin Addurratul Kharida, shirka ne a ciki. Na faɗi shafi. Tsaya, ina zuwa. Tsaya mana, ina so ne na gama gaya ma sai in baka ka yi magana. Sai na ɗauko wannan littafi na ce to gashi, amma mai ɓaro ta shi ma sai ya ɗauko wannan littafi. Lokacin da ya ɗaga na hango baitukan sai ya ringa babu babu. To kaga mafi cancanta ya ji tsoron Allah kenan. Ka gane?
Ai dan adam, kana ji, shi dan adam ba mu dukan mu nan ba ma'asumai ba ne, ma'afuzai ne. Za mu iya mai daidai, za mu iya kuma Allah ya kiyaye.
Ya kare mu.
To amma yanzu kana ji? To wannan abin shi yasa ni na zo ina yin magana a kai. Cewa ya koma ya ba da amsa, kuma sai ya bar wannan abu sai ya tafi wani can, shine abin da nake magana a kai.
Magana ta gaskiya, in maganan da ya ɗauko yake karantawa ya ce na Ibnu Taymiyya ne, alhali ya san shi ya san cewa ba na Ibnu Taymiyya ba ne ya karanta, wannan kuskure ne.
Kuskure ne?
A'a, na Ibnu Taymiyya karanta ko
Kuskure ne ma ya sani kuma a yi kiransa kuskure.
Na'am?
Ya sani kuma ganganci ne a yi kiransa kuskure ko?
Shine na ce maka idan ya san cewa ba maganan Ibnu Taymiyya ba ne ya ɗauko yake karantawa, kuma har a ransa ya sani cewa ba na Ibnu Taymiyya ba ne, wannan ba daidai ba ne.
A to tsaya, ba daidai ba ne menene?
Ina zuwa.
Eh?
Eh,
A menene to tunda ba daidai ba ne menene?
Ne ba daidai ba ne yayi son zuciyarsa mana.
Yawwa, to shikenan, ai shine ai son zuciyar yayi.
To shine in ya tabbata kenan ba magana.
Ai kana cewa in ya tabbata, kana ji yanda za a yi, kana ji yanda za a yi, kana ji?
Ina zuwa.
A tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ba na so ne a ringa kaddara abin da akwai. Idan kaga an kaddara abu ba shi, kana cewa in yayi kaza, in yayi kaza, bayan yayi kaza din, yanzu yanda za ya zama alfarma. Ka fara sauka yanzu, a tsaya da Allah.
Idan ka san 10,000 sun buya maka wanda baka sani ba, yanzu nawa ne abubuwan
Tsaya ka ji, ni ba wannan. Tsaya ka ji da Allah.
Ibn Taymiyyah karanta su. Mi wa juna adalci ma da alkalami.
Tsaya ka ji, kana ji yanzu, tsaya in bakka yanzu, zan daina sauraron ka, zan katse ka.
Ni ba wai ina kare shi ba.
Ina ganin tsaya na bakka da Allah sai an jima. Tunda ka ƙi ka tsaya a yi magana, ga Malam Usman na. Wai ai ka ji in kaza kaza ne. To so kake sai ka kare ƙarya ta ƙarfi da yaji. Wai in kaza in kaza in kaza. Wallahi ya san ƙarya yake yi. Makawo ne shi ko shi mahaukaci ne. Zai yi screenshot ya ɗauko wani abu ya yi posting akan screen a ringa gani, ya yi gogulin, sannan ya ɗauko littafi yana karanto gaibu, yana karanto iska, wai ka ringa wai idan ya yi da kaza da son zuciya. Haba da Allah. Ka hawo gwanin sha'awa kana aji tsoron Allah, kai ma gashi alamar rashin tsoron Allah ɗin tattare da kai. Assalamu alaikum Malam Usman.
Wa alaikum salam ya shek.
Ya gida, ya ibada?
Ya shek, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya yi ijtihadi kuma ya shek.
To wallahi alhamdulillah Malam Usman.
To ya shek, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Wannan abubuwa da ake yi Allah ya sanya a mizani.
Amin malam.
Da kyawawan ayyuka.
Amin.
Wato gaskiyar lamari mutanen ɗariƙa suna bawa mabiyansu ko ɗalibansu kunya gaskiyar lamari. Kaga mu ɗalibai ne na misali sunna. Billahi lazim babu ɗaya daga cikin malamanmu da za mu same shi da al'amari irin wannan na ha'inci, na zalunci wa ƙarya wa wani malami. Mu yi saura a wurin wai mu kasance muna sauraron shi har muna ƙara yadda da wadansu abubuwa da zai gaya mana. A'a, ai daga wannan lokacin muka gane haka da har wani ma daga cikin gida zai fito ya kirarin wannan abin ya bayyanar wa da duniya, to wannan mun yi hannun gari da shi. Ba za mu ƙara sauraron shi ba duk da irin alƙarin da zai zo. Mahayyaci ne a wurinmu, ba za mu karɓa abin da zai ƙara zuwa da shi ba. To wannan bawan Allah da ya kira ya faɗo nan abubuwan, kaga shi da dadewa al'amari irin wanda yana ƙona mai rai. A mazauninsa na ɗalibin ilimi yana da zafi. Kaga mutum a ilmance yana yin ƙarya saboda ya gamsu majority na masu saurare ko mabiya ba su da ido kuma ba su da niyyar su tashi su nemi ilimin da za su gane inda aka yi wannan ƙaryar. To amma ni ya burge ni da abin da ya yi, kuma shi wanda aka yi abin domin shi, idan yana da kunya yana da tsoron Allah, kaga sai ya fito sai ya tabbatar da cewa wannan abin hayinci ya yi, zalunci ya yi.
Ya cutar da wannan mutumin, kuma dama an saba, amma na san abu ne mai wahala. To amma jajircewa da irin jara'a da shi wannan bawan Allah ya yi, ya yi tasiri ne daga ɗabi'a, don daga yanayin hausarsa mutum ne da ya shafi fannin ɓangaren Zamfara, Sokoto, Kebbi. Su kuma mutane ne waɗanda mafi akasari bayan munafurci da su, ba yin ƙarya. In sun gani ko kai wane ne, wallahi ko mahaifi shi ne zai zo ya faɗa wa duniya.
Gaskiya ne.
Da irin mutanenmu ne a nan Kano ko Kaduna ko waye, zaka ga taqiya za su yi.
Gaskiya
ko kuma irin yaran nan na Bauchi su nuna sun yi taqiya ko su nuna ba su ji ba. Har ma ya fito yana karrama shi a wani wuri, yana tara mai ƙasa, yana kara mai girma.
Gaskiya ne.
To wannan Allah ya sa ne da irin wannan al'amari da yake gani ya koma baya. Akwai ire-iren waɗannan abubuwa da aka bayyanar da su a kan su Profesa Magari, su Sharif Saleh da ire-iren su, kuma zai riske su duk da irin wannan abin da aka tuhumi wannan shi bokan.
Wallahi haka ne.
Kaga daga nan zai gane cewa wannan idan akan hanya suke ta gaskiya ko kuma azzalumai ne mahayinta waɗanda suke wani bawan Allah shari ko wasu bayan Allah shari. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi. Yawa akalla shekara sama da uku ana ta bibiyar al'amuran nan, kullum abin da ake samu kenan.
Wallahi gaskiya.
To lokaci yayi da za su gane a wannan abin ba zai kai su ba. Wannan gaskiyar Allah kaɗai ke taimakonta.
Gaskiya.
Kuma wani kage da shar da zalunci da za su yi, wallahi ba komai yake yi ba sai ƙara kaskantar da su a idanun mutanen da suke bibiyar gaskiya.
Gaskiya.
Kuma suke yadda cewa me suna yin wannan abin dan Allah ne, kuma dan su riski gaskiyar nan su yaki da ita.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe malam, muna masu kare muku addu'a da ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Wallahi abubuwa irin wanda mutane suna jin daɗi. Ni ina tunanin ma dai a wannan shekarar ban jona ba a social media, wallahi da ya faranta mun sama da wannan ba. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya sa ya fahimci sunna.
Amin.
Allah ya haskaka kirjinsa, ya fahimci al'amuran nan, ya karɓi gaskiya, ya jingine wancan shiritar. Tunda kowannen baitukan da aka kawo shi kansa a zuciyarsa ya gamsu shirka ne.
Gaskiya ne.
Shirka ne, ya sani, shi yasa yake cewa me ba zai iya yin magana akan wannan, bai zurfi a sufanci da zai magana akan su ba. Ba wani zurfi da zai yi, iya nan din da yake da ilimin shi daidai gwargwado ya gamsu shirka ne. Allah Ubangiji nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ce ba mu ikon fice mata.
Amin.
Ya shaka, assalamu alaikum, a tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wannan yana kira. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wala alkanan.
Wa alaikum assalam, ya gida?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya wajen?
Lafiya lau, ya guri da mu kuma?
To alhamdulillah.
A mala alkanawi, da Allah yaushe za a dawo mana da karatunmu na malaman ɗariƙa jiya da yau?
Insha Allah.
Na daɗe ina son tambaye ka. Allah ya bani sa'a ba sai ka same
Za a dawo da shi insha Allah, a ci gaba.
Da Allah da mana da karatu, muna kewa shi sosai.
To insha Allah za a ci gaban Allah ya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Naga ka sake kira.
Malam Alkanawi, na ga kamar an kase min kiran nawa da.
Eh to abin da yake faruwa, kana ji, naga alamar son zuciya ne zai shiga cikin zancen naka. Ta yaya mutumin da zai zo ya sa abu akan screenshot, wannan kai ya sa abu akan screen, kuma gogulin ya a wannan abun, ya ɗauko Majmu'ul Fatawa ya buɗe ya ringa karanto iska, amma a nan wai ka tsaya kana tantama da cewa son zuciya ya ha'inci ya yi.
Ina zuwa, Malam Alkanawi.
Shi yasa sai na ga alamar son zuciya zai shiga, wai kana wai in kaza yayi, to ka kamata yi ka je ka fara gani, shi yasa na katse ka, ka je ka ga yanda yayi. In ka ga yanda yayi to sai ka dawo sai in ɗauke ka. Yanzu ka je ka ga yanda yayi?
Ine ina zuwa, kana ji, idan abin da na
Tambayar ka ne, ka je ka ga yanda yayi?
Dan Allah Malam Alkanawi, kai haƙuri ka saurare ni.
To ai bana so ne ka ringa kaddarawa wai ka ce wai in kaza bayan kuma kaza din ne. Ai idan ka ji ana in kaza to ba a sani ba ne, shi yasa da Allah da ka shiga fejinsa ka fara gani.
Sannan sai ka kira sai in baka dama.
Yaushe ya karatu?
Ni ban sani ba, amma dai ka shiga. In ka shiga zaka ga ya sa Majmu'ul Fatawa a nan da kuma Alwabil Sayyib a gefe ɗaya, zaka ga ya ɗauko yana cewa ai gashi a cikin littafin. Ko yanzu na turo ma yanzu ka fara gani.
Zan je na gani, amma ka sani ni fa na kira ba wai dan ina.
Ina ganin sai an jima da Allah. Allah ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu bashi. Anan za mu bashi. Wato kamar yadda na gani kuma nake ƙara maimaitawa, boka ka kunyata. Boka, Allah ya tona asirin ka boka. A zatanka ha'incin da kai da ƙaryar da kai wa Ibnu Taimiyya ka sha. A zatanka a ɗariƙa kowa wawa ne kamar yadda kake wawa. Sai gashi wani ɗan ɗariƙa hawwatan shehu ne a bayansa, ka gani kuma ya ji takaici. Dan menene za ka yi ƙarya? Dan meye za ka yi ha'inci? Dan meye za ka wawaitar da wawaye irinka? Boka mai ɓarota ɗan ɗariƙa ne, in ka duba bayansa hoton shehu ne. Ya ce wannan maganar da ka ce Ibn Taimiyya ya ce, aka kuma tutsiye ka ka nuna inda Ibn Taimiyya ya ce, ka je ka yi gogulin, ka je ka yi gogulin na wannan maganar, ka je ka yi gogulin, ka zo ka sa a kan sikirin. Saboda ha'inci da rashin tsoron Allah. Daman boka ina ya ga tsoron Allah? Boka ina ya ga tsoron Allah dama? Saboda rashin tsoron Allah ka ɗauko Majmu'ul Fatawa, ka faɗi fejin iska, ka ringa kuma karanto iska. Gashi ɗan ɗariƙa ne yake cewa ya je ya gani wannan abu ƙarya kake yi. Kai, assalamu alaikum ɗan uwa, da Allah kayi kira na kashe, kayi kira na kashe, yaya zan ma? Ai bai kamata ba. Ɗan ɗariƙa ne, ga hoton shehu a bayansa. Ɗan ɗariƙa ne. Yanda kake wawa ka ɗauka kowa ma wawa ne. Yanda kake baka tsoron Allah boka, ka ɗauka kowa baya tsoron Allah. Yanda kake maha'inci ka ɗauka kowa ma ha'inci zai yi. Gashi ɗan ɗariƙan ne dai. Ya ce abin ya ba shi haushi, ya fito ya ma nasiya live, ya ce ƙarya kake wa Ibn Taimiyya, shafin nan da ka faɗi babu shi cikin Majmu'ul Fatawa, ba wannan maganar duk cikin Majmu'ul Fatawa babu. Ya ce yanda su Alkanawi suka faɗi gogulin kai, shi ma ya yi gogulin ya ga wannan abin da ka sa kai posting, shi ma ya gan shi gogulin ne. Kaga kakanninka da iyayenka masharranta 'yan bida'a na baya su suka yi wa Ibn Taimiyya sharri, kai ma ka gaji wannan sharrin, ka gaji wannan sharrin, ka zo kai ɗora kai ma kai masa sharri. Boka ɗan ɗariƙa ne. Wannan kaɗai bai ishe ka tozarci ba. In kana tsoron Allah, wannan kaɗai bai ishe ka tonan asiri ba, bai ishe ka nadama ba. Ɗan cikin ku ɗan ɗariƙa ya ce kuma haka na faɗi wani baiti na shirka, idza masaka zamani yawman bidhaimi fanadi ayati janiya wa'id al-asri a gisni faqad daqa zamani bi ali fayatika bil atafi fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bihi matan ala fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Na faɗi feji cikin Addurratul Kharida, amma boka da yake baka tsoron Allah ka ɗauko Addurratul Kharida, sanda ka ɗauko kake haska, wallahi na hango baitin, amma ka ringa babu. Wannan yaron ɗan ɗariƙa ya ce shi ya ga wannan baitin fejin da na faɗi. Boka wannan kaɗai bai ishe ka tonan asiri ba. Boka mai ɓaro ta, wannan kaɗai bai ishe ka ka dawo cikin hayyacinka ba. Wannan kaɗai bai ishe ka ka zama mai hankali ba, mahaukaci.
Ga ka jahili, ga ka boka, ga ka mahaukaci. Cutukan ai sun ma yawa. Wannan bawan Allah, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma wannan sharrin da kaga an wa Ibnu Taymiyya ba wai mai ɓaro ta mahaukaci ba, har shehunanku irin su Sheikh Sharif Saleh su ne wa Ibnu Taymiyya sharru wallahi. Su Prof Makaru wallahi su ne wa Ibnu Taymiyya sharri. Wannan abin da mai ɓaro ta yayi a matsayinsa na shi mahaukaci ne ko to har masu hankalin cikin shehunanka wallahi su ne wa Ibnu Taymiyya sharri. Dan haka Sheikh Sharif Saleh ya fito ya ce wai Ibnu Taymiyya da ya ce Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi, wai sai aka yi masa tambaya to kafin ya halicci wai al'arshin yana ina? Wai sai Ibnu Taymiyya wai ya ɗimauce sai ya ringa cewa wai ai al'arshin da yawa ne, Allah halitta wani yake yi, wai haka wai hatta wani ko wane ne da ya faɗi sunansa, wai ya ce wannan bawan Allah. Na ce ina Sheikh Sharif Saleh ya ga wannan Ibnu Taymiyya ya faɗi? Na yi tahaddi wa duniyar ɗariƙa, yadda ka ga mai ɓaro ta yayi haka shi ma Sharif Saleh ya yi. Haka Prof Makari ya zo ya ce wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyya wai a fatawarsa wai idan kai tafiya ka tafi Turai neman ilimi za ka yi shekara 4, wai a fatawar Ibn Taymiyya wai ƙasar za ka yi ta yi wai. Yanda kaga wannan sharrin mai ɓaro ta ya haka Prof Makari ma ya yi masa. Na ce to a fatawar Ibn Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa za ka cika sallah ne ihtiyatan, ya ce shine ahwat. Na ce wannan shine fatawar Ibn Taymiyya, kuma ba inda Ibn Taymiyya ya faɗi wannan abin, sharri ne Prof ya masa. Wallahi dan uwa cikin girmamawa, yanda kaga mai ɓaro ta yayi a matsayinsa na mahaukaci, har masu hankalin ma cikin shehunanka wallahi haka suke wannan sharri. Hanyar ce a haka haka ta gada. Eh, haka ta gada hanyar. Sharri suke mana, ƙage suke mana. Mutum da girmansa baya kunya ƙarya, da geminsa da furfurarsa baya kunya yayi ƙarya. Haka hanyar take ɗan uwa. Allah ya ganar da kai. Kuma yanzu ka yi haƙuri, wannan bidiyon da ka fito kai, waɗanda suka san ka za su yi ta kiranka ta ƙasa da shehune ai ta haɗa ka da wannan, to ka sani cewa haka gaskiya take. Ba a karɓar ta a zauna lafiya, dole sai ka haɗu da ƙalubale ta cikin gida da wajen gida. Shi yasa amma ka ji tsoron Allah, ka tsaya kan gaskiya. Eh, in ka karɓi gaskiya to ka shirya da Allah, in ka karɓi ƙarya ka ɓata da Allah. Su kuma jama'a ba abin da za su yi ma. Eh, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya yawaita mana irin ku cikin al'umma masu neman gaskiya. Nan nake ca subhanaka Allahumma rabbana. Ga wani yana ta kira, tsaya in ɗauke shi, saboda ina tsakiyar bayani yake ta kira. Tsaya in kira shi da Allah, ku yi hankali, ku yi haƙuri da Allah. Tsaya in kira shi. Eh, dan uwa ina tsakiyar bayani, afuwan da Allah, kana ta kira shi yasa na katse. Allah ya baka haƙuri. Eh, ina tsakiyar bayani ne, ina ta bayani kana ta kira ina katsewa, ka yi haƙuri da Allah. Yanzu gashi nan zan ɗauke ka. To ina kiransa ne, bai ɗauka ba ina jin. To nan nake ta subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.